Ko kun taɓa fama da wani nau'in jaraba? Sannan menene kuke ganin ya fi kasancewa ƙalubale wajen shawo kan matsalar? Mun ji ra'ayoyin wasu mutane mazauna Kaduna, Najeriya.
Wani ba wai baya so ya bari ba, yana so ya bari, to amma idan ya bari, irin halin da zai tsinci kanshi a ciki, kasantuwar ba shi da wanda zai taimaka mai. Ni kamar ni ina yin kaman allura. Ita wannan allura ita ake kira Fortwin injection, wanda a yanzu ita wannan tana ɗaya daga cikin abin da yake lalata mana yara, wanda wasu tana kaiwa ga ana yanke musu jikinsu. Dan ni kamar ni, kin ga akwai lokacin da wannan hannun nawa da yake gani mai bandage, wanda nike tunanin cewa ma za a yanke shi, amma cikin ikon Allah sai gashi Allah ya kawo sanadiyar da za a samu wannan sauƙi ɗin kuma, amma dai shine dai sanadiyya ita wannan allura.
Abin da ke faruwa da a nan, babban dai abin da ke mu namu, wato goro shine babban abin da muka buƙata, wanda yake shi idan ba mu same shi ba, hatta mukan ji kanmu ya yi wani abu wanda yake na daban. Zan iya, sai dai in rage bisa ga wanda nake ci. Misali, ina iya cin guda ɗaya a rana ɗaya, guda ɗaya. To amma me, ina iya rage shi ya koma rabi, shine zan yi amfani da shi a wuni. Ya kai shekara aƙalla 52, 52. To amma me, shi a gaskiya janye shi gaba ɗaya a wurina yana da kamar wuya.
Wani abu da mutum ya saba ci, ko kuma for instance yanzu a ce kamar shaye-shaye haka, to kaga ya zama jiki.
Gaskiya da nakan kalli ƙwallon ball sosai, har na jarabci da wannan, ina bibiyan su, sai in ga bai kamata na je na kalla ba. So wannan abun gaskiya na yi addiction da shi sosai.
Ina mu'amala da hayaƙi wiwi, ina shan wiwi, kuma na fahimta cewa idan na barta yanzu za a iya samun wani problem, saboda ni dai idan na shata ko ɓacin rai ne aka yi min, in na ɗan shata ina ɗan kautar da wani abubuwa a kai. Kun ji bayani na.